Rayuwa abin tsoro. Mutumin da ke ɓangaren dama a wannan hoton sunan shi Joseph Estes, ɗan ƙasar Amurka ne. Ya fara rayuwarsa a matsayin ɗan kasuwa kuma limamin coci mai tsatsauran ra'ayin ƙyamar musulunci. Yana yawan aibata musulmai da musulunci, har yana faɗa ma musulmai cewa suna bautawa wata baƙar akwati a cikin hamada, yana nufin Ka'aba. Mutumin da ke ɓangaren hagu a cikin hoton shine Abdallah Alƙasimi. Ya fito ne daga Haramain, Saudiya. Ya fara rayuwarsa a matsayin mai wa'azi, mai ilimi da ƙwazo, marubuci kan kare addinin musulunci. Ya rubuta littafi mai suna Al-Sira'u Baina Al-Islam wal Wataniya, faɗa tsakanin addinin musulunci da aƙidar kishin ƙasa. Ya samu yabo sosai daga malamai kan wannan littafi da ya rubuta. Sai dai abin mamakin shine Kasimi ya juya gaba ɗaya bayan ya kamu da soyayyar wata Kirista a Beirut a ƙasar Lebanon. Daga nan ya fara kare ra'ayoyin marasa addini, kuma ya rubuta littafi akan kare masu faɗa da addini. Daga baya ya fito fili ya ƙaryata Allah, kuma ya yi watsi da addinin musulunci, ya zama maras addini. Ya mutu a shekarar 1996. A daidai wannan lokaci ne Joseph ya karɓi addinin musulunci tare da iyalansa ta hannun wani bafulatinin musulmi, sai ya sauya suna zuwa Yusuf, kuma ya zama mai wa'azin musulunci a Amurka, inda ɗaruruwan mutane suka shiga musulunci ta hannunsa. Subhanallah. Allah mai juya zukata. Farko ba shine komai ba, abin lura shine ƙarshen. Muna roƙon Allah mai juya zukata ya tabbatar da zukatanmu akan addininsa, kuma ya sanya mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan ya zo daga Duniyar Fikira. Fatan za ku yi follow, ku yi liking. Mun gode.